Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shirin Mu Leƙa Mu Gani, al'ummar Nijar, ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci da kowa yake ciki. Muna roƙon Allah mai rahama, mai kowa mai komai, ya kare mana ƙasanmu, gabar da yamma, kudu da arewacinta, samaniyarta da ƙasarta, ya Allah. Shugaban ƙasa jagoran al'umma, shugaban adalci mai kuma ƙudurin adalci a tafiyar da mulkinsa ga wanda ke buƙatar adalci, to sai mu ce alhamdulillah. Wannan bawan Allah Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani, Ubangiji Allah ka tsare mana shi da shi da tawagarsa. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, muna yi ma Allah godiya, muna kuma ƙara gode masa. Wani abu sai ilimi. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala shi ƙara ma shugaban ƙasarmu hazaƙa da kuma da lura da yin abubuwa irin na adalci ga al'ummar Nijar. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar, Allah muna roƙo gare ka ka ba mu haɗin kai, ka kuma dafa muna. Hausawa sun ka ce wata miya sai a maƙwabta, wata miya sai a maƙwabta, kuma aka ce komai nisan jifa sama dai ƙasa za ta faɗo. To alhamdulillah. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, kullum ba a rasa abin da an kai cece kuce a kan shi. To Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala shi sa mu fahimci abin da adda kyau da wanda bai da kyau. Na farko muna so mu yi magana ne akan wannan sabuwar majalisa, alhamdulillahi, da shugaban ƙasa da abokanan aikinsa sun kai zurfin tunani an ka kafa ta domin ta ba ƙasa shawara da kuma kawo ma ƙasarmu ci gaba. Hausa sun ka ce ba nan gizo ke saƙa ba. Wannan majalisa, majalisa ce ta ceton ƙasa, tunda sojojin nan ceton ƙasarmu ne sun ka zo yi. To Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala shi albarkaci wannan majalisa kuma shi sa a yi aiki tsakani da Allah. To amma ɗan Nijar shi kullum bai rasa abin da zai faɗi, ko mai kyau ko mara kyau. Surtout ma ana samun yawa-yawan mutane waɗanda suke da tunanin da ba shi ba ne ga sauran ba. Dama ita rayuwar duniya haka take, kowa shi tafi da irin gefen da iya bi, kowa shi kama hanyar da iya kamawa. To alhamdulillahi, majalisa an rantsar da ita, ko kuma in ce an kafa ta, sai aiki kenan. To Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ka dafa musu. Muna roƙo gare ka Allah ka sa wannan zaɓi da al'umma sun kai, wannan yarda da shugaban ƙasa Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani ya yi da waɗannan bayin Allah da aka ɗora ma nauyin tafiyar da wannan majalisa, Allah muna roƙo gare ka Allah ka sa ya yi daidai, Allah ka sa kuma al'ummar Nijar su amfana da wannan majalisa mai albarka. To, ɗazu na ce ba nan gizo ke saƙa ba, haka ne. Wasu daga cikin al'ummar mu ta Nijar sun fara cece kuce kuma akan abin da ya shahi albashi da kuma su 'yan majalisa da matsayinsu da kuma aikin da za su yi. Akwai waɗanda ma har sun soma ci ma malamanmu waɗanda sun ka jajirce lokacin da wannan bayan Allah Allah kawo su akan mulki, suka kama musu saboda sun hango cewar Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani ba zuwa ya yi ba domin abin duniya ba. To sai gashi su kuma bayan Allah nan da suka kama lokacin, sai ga su Allah tabaraka wa ta'ala ya kai su ga tudun kama ma ƙasa, shine majalisa. Menene zai biyo baya? Sai 'yan Nijar wasu sun ka fara yi musu dariya, suna musu maganganu. Nijar wasu sun ka fara yi musu dariya, suna musu maganganu. To, Duk abin da ka ga mutum na yi, ya kamata a ce ya ci amfanin wannan abu, walau daɗi ne ko rashin daɗi. Bayan Allah nan sun yi faɗi ka tashin kama ma Nijar ta inda ba a tunanin za su kama mata, su waɗannan malaman. E kuma malaman nan an tura su a majalisa ne, ba an tura su ba ne domin su yi ma kansu taɓi ba, ko kuma duk abin da an kai su taɓa su ce ya yi daidai ba, a'a. Shi kan kanshi wanda a jagoran ƙasa, buƙatar shi a yi adalci kuma a yi gaskiya. To sai dai abun tsoro, al'ummar Nijar har sun fara bayanai a kansu. To, kishin ƙasan nan fa, ku ma 'yan majalisar mu ta Nijar sababbin da an kasa kamun Allah shi ƙaddari lokacin da demokuraɗiyya za ta dawo, tunda har yanzu ita ke jira. Allah shi ba ku ikon yin aiki na gari, kada ku dagula ma jagoran ƙasa aikin da ya ɗauko, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani. Kuma al'ummar mu ta Nijar, akwai wani abu da wasu su kuma suke hange, inda duk an ka ce wata ƙasa cikin ƙasashen nan guda uku na AES ta yi ma wani abu a cikin ƙasarta, sai su kuma 'yan Nijar su hurut su ce Nijar ita ma sai ta yi irin wannan. Jama'a, ba haka ba ne, kowace ƙasa da tata doka, dokokin da sun ka ɗora na tafiyar da tahiyar su tare suna nan nasu ɓangare. To amma nakan ga wasu suna ta maganganu akan wai a'a, ƙasa kaza ta ce ba 'yan majalisar ta ba a ba su komai. A'a, ƙasa ba haka ba ne. Ba ce an kai an zo ne don a haɗa kai ba, a hana tahiyar da ɓangaren da ya dace da gwamnati ta kama ma al'ummar ta ba, a'a. Wannan tafiya ta haɗin kai daban take ta tsakanin ƙasa da ƙasa. Amma 'yan uwa masu albarka, abu guda da ya bani mamaki, 'yan majalisar nan namu, tunda su dai bayan Allah ne kuma masu son su kama ma ƙasa. Mun ga akwai 'yan société civile can baya sun ka addabi shugabanni, sun ka hana su yin mulki, suna cewa ana almundahala, ana ɗauka kuɗi ana ba 'yan majalisa. Abin da ya ba mu al'ajabi da ban mamaki, daga cikin 'yan majalisar nan, tun daga kan su malaman har ya zuwa 'yan société civile, babu wanda na ji ya yafe ma ƙasar shi albashin shi ko da na wata 3 ne, saboda ƙasa a ƙara mata ta ci gaba. Domin albashin ɗan majalisa wajen 100 da wani abu, in an ka samu ko na wata ɗaya ne sun ka yafe ma ƙasa, kun ga ya tagaza ga biyan bashin albashi na ma'aikata. To yanzu sai gashi mutane sun yi musu ca, ba a ankara da wannan ɓangare ba. Inda duk ka zo ka ga ƙasa na cikin wani hali, yanda kowa yake ba da tashi contribution ga ƙasa, ko da ta dala 1 ce, misali ina abubuwan da ake fitarwa ga waɗansu waɗanda a cikin ƙasa na ɓangaren haraji. To ya kamata su ma 'yan majalisa su yi iyakan nasu ƙoƙari, ba ce an kai dole ne ba kowa sai ya wadata ba. A'a, ana buƙata a kama ma ƙasa. In dai akwai kishin ƙasa a cikin zukata, to ina ganin ya kamata a ce an samu ɗaiɗaiku daga cikinsu wanda sun kai wannan. Sai ba su tuna da wannan ba, har sun ka bari al'umma sun ka fara yi musu surutai. Me yasa muke wannan magana? Shi abin da duka ce kana so, to kama mai kake yi. Duk ɗan Nijar ya kamata a ce ya kama ma ƙasar shi. Duka daga sama har ƙasa. Saboda mu riƙe ƙasarmu da mutuncinta da samun ci gabanta. Amma yau sai ga 'yan société civile ɗin nan, su annan kuma ba su taɓa yin wata magana akan albashin da an ka ba su ba. Kun gani da kun ga suna nan a société politique kenan. Kun ga sun cuta ma ƙasa can baya, yanzu kuma da ta kawo gare su abu mai kyau ne. Sannu sannu ba ta hana zuwa. Ɗan Nijar kenan. ‘Yan uwa masu albarka, muna roƙon Allah ya sauko mu ƙasarmu da ruwan sama masu albarka. Muna roƙon Allah ya sauko mu ƙasarmu da ruwan sama masu albarka, alfarma Annabi da Alƙur'ani, gabar da yammacinta, kudu da arewacinta, Allah ba ƙasarmu tsaro mai albarka. Bijahi Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, muna yi ma kowa fatan alkhairi, Allah shi ba mu nasara, Allah shi kama mu shugabanninmu da jami'an tsaronmu.